Wannan haka yake, masu kallon mu, shirin na sharhin jaridu kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji da muka karanta muku wasu kanun labarai tun farko da suka fito daga jaridu daban-daban a wannan safiya, inda yanzu kuwa za mu shiga zagaye na biyu, wato tattauna da bako. Don haka ne ma shirin ya gayyaci Honorable Kabir Muhammad, wanda aka sani da Buhun Ƙararren Abuja, wanda yake kuma masani na kan tattalin arziki, kuma mai shari da fashin baki akan al'amura na siyasa, kuma dan siyasa ne gadan-gadan, musamman siyasar birnin tarayya Abuja. Sun yi kaka gida, su ne a sama, su ne a ƙasa, su ne a ciki, su ne a wajen siyasar birnin tarayya Abuja. In dai kace siyasar Abuja, to ka samu su Buhun Ƙararren Abuja, to su ɗin ne dai. Honorable, barka da shigowa cikin shirin.
Barka da safiya, barka da wannan lokaci.
Barkanka da shigowa, Honorable.
Barka da wannan.
To alhamdulillah, tare da fata an yi sallah lafiya. To Allah ya maimaita mana, Allah karɓa mana. To alhamdulillah, Honorable, mu fara da batu na harkan tsaro da ta yake ta ƙara taɓarɓarewa kafin mu zo ga wasu labarai guda biyu. Idan muka kalli sace shi wannan tsohon kakakin rundunar, wato rundunar soji na, wato shi Janar Rabe kenan, har da wasu majiyoyi ma suka biyo, aka fito da wani wato sako na murya inda ake jin shi Kacalla sun yi kirarin cewa su suka sauke shi, sannan kuma sun jima suna bibiyan shi tun daga jihar Kaduna. Mu kalli su ma ɗalibai da aka sace da kuma yadda shi shugaban ƙasa su Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin ɗaukar masu wato masu gadi, masu tsaron daji har kusan mutum 1,000. Da waɗannan sabbin hare-hare, yaya ka kalli waɗannan batutuwa?
To, a'udhu billahi minash samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Har kullum muna ƙara godiya ga Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala, mai komai mai kowa, wanda yake ba mu daman kasancewa a cikin shiri irin wannan a zaure na wannan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa. Muna ƙara gode masa cikin ni'imarsa da yake ba mu ikon kasancewa. Muna ƙara godiya ga shugabanni da hukumomi na gidan wannan talabijin na Kaftan TV Hausa na dama da ake bamu domin yin sharhi akan al'amuran yau da kullum. Hajji Abdul Fatah, idan muka kalli matsalan tsaro a Najeriya, hakika kowa ya san cewa matsalar tsaron tana samun sauƙi, sannan kuma wani lokaci yana ƙara tashi. Sai ka ga abin ya ɗan lafa can, kuma sai ka ji an yi wani ɗauke ɗaɗɗaya. Idan muka kalli matsalar tsaro musamman na arewacin Najeriya, kuma a arewacin Najeriya idan muka kalli arewa maso yamma, wato North West kenan, wanda ya hada da jihohin Zamfara da Kaduna da Sokoto da Kebbi da Katsina da Jigawa da Kano, waɗannan yankunan za ka ga cewa dama inda abubuwan suka sami taɓarɓarewa da na al'amura na tsaro ɗin, an ɗan sami wasu ɗan sauƙi, kasancewar irin yanayin yadda ake zuwa ake mamayan garuruwan mutane, kamar mamayan ya ɗan sami takaitawa. Yadda ake kwashe shanun na kan mutane, rahotanni da ake samu kamar hakan ya dan samu tsayawa. Sai dai waɗanda aka kore su a garuruwan nasu ba su samu daman komawa garin nasu ba, saboda har zuwa wannan lokacin tana ƙarƙashin kulawa da kuma iko na waɗannan 'yan bindiga da shauransu. Wannan kenan. So in aka samu aka an ɗan yi ma abin waiji, wani babban nasara da kuma sauƙi wanda ya ɗan kama wa mutane natsuwa a cikin zukatansu shine wani sauƙi da aka samu akan wannan hanya na wannan titin na Abuja zuwa Kaduna. A da in zaka hau wannan titi, kana hawanta cikin fargaba, kana hawanta cikin tsoro. A wata sai ka ji an ce maka an tare wannan hanyar kamar su uku ko su huɗu ma kenan. Kusan kowane sati ana fitowa ana yin wannan ɗauke ɗaya na mutane, a tare motoci, a ɗebi fasinjoji, a yi daji da su da abubuwa makamantar wannan. Hajji Abdul Fatah, in muka kalli wannan abin da ido na basira, za mu ga cewa lallai an sami sauƙi na wannan ɗauke-ɗauke da ake yi a kan hanyar Kaduna. An kai wa jirgin ƙasa hari a can kwanakin baya, wasu 'yan shekaru da suka wuce ba masu yawa ba. Sannan in ka kalli wannan takatsantsan da harkokin tsaro da aka saka a wannan lamari na tafiye-tafiye na ɓangaren jirgin ƙasa, za a ga cewa har zuwa yanzu daga wannan lokaci ba ƙara samun wani matsala da ya kai ga an kai wannan ba. So kwatsam sai abubuwa da suke ta faruwa, irin ka ji jifa-jifa can kamar yankin Kwara, ka ji an ce maka an yi mamaya, an fasa wata makaranta, an ɗibi 'yan makaranta da abubuwa makamantar wannan. So wannan har kullum, Hajji Abdul Fatah, na saba faɗa a cikin irin wannan shiri, ni a ra'ayina da kuma kallo da nake ma irin wannan lamari shine babban matsalar nan tana damun al'ummarmu ne na arewacin Najeriya. Kuma har gobe inda ake da buƙatar a samu magani na wannan matsalar shine Gwamnoninmu na arewa da shugabanninmu na arewa dole ne su gane cewa shugabanci ana yin ta ne da manufa, Hajji Abdul Fatah. Sannan kuma mulki, idan Allah ya baka mulki, in Allah ya ara maka dama, ya kamata ka sani akan cewa wannan daman da Allah ya baka na wannan lokacin, hakkin al'ummarka da hakkin jama'a gabaki ɗaya sun rataye ne akan a kawunan al'umma da shauransu. Hajji Abdul Fatah, siyan motoci na bulletproof ba zai magance matsalar tsaro a Najeriya ba, kuma ba zai hana in ma gwamna ake so a ɗauka a ɗauka ba. Idan sayan motoci na masu silke ba zai hana a ɗauki ɗan majalisa in ana so a ɗauke shi ba. Yanzu dai ka duba wannan ritaya general ne na soja, irin wannan guda nawa ne aka yi a ɗan tsakakanin nan ko kuma a cikin wannan ƙasan a yankin nan na arewacin Najeriya? Muna ji muna gani aka kashe Janar Alex Badeh daga nan Abuja zai shiga gidan gona a nan yankin Nasarawa da shauransu, ba wani wurare masu nisa ba. So Aji Abdul Fatah, wannan lamari abu ne wanda yake da bukatan holistic approach, wato a ji tsoron Allah a cikin zukata na shugabanni, sai sun nuna ma al'umma, sai sun tashi kai da fata kan cewa lallai da gaske suke akan wannan harkar shugabanci. Wannan ya shafi gwamnoni, wannan ya shafi manyan 'yan kasuwanmu da ƙanana, wannan ya shafi sarakunanmu na arewacin Najeriya, wannan ya shafi tsofaffin sojoji da muke da su a arewacin Najeriya da tsofaffin 'yan sanda da jami'an tsaro. Akwai buƙatar a ce a arewacin Najeriya nan an yi wani abu da ake cewa security summit, wato a zo a yi wani taro na gangami na masu ruwa da tsaki, sarakuna, sojoji da suka ritaya, janarori da waɗanda ba janarori ba, da mutane waɗanda shahararrun 'yan kasuwa da 'yan siyasa. Haji Abdul Fatah, dole sai an zo an zauna da 'yan bokonmu na arewa waɗanda su ba su da wani abin da suka iya sai dai a zo gidan jarida ko gidan talabijin a ta yin surutai. Wannan ya fi ƙarfin surutu, aiki lokaci ne na yin aiki a aikace. A zo a haɗa kawunan mutane, a zo a ga yaya za a yi a samu wani framework, wani template, wato wani taswira wanda za a zana matsalar tsaron nan da ke fama a jihar Zamfara. Wani irin operation ne mutanen nan suke yi? Iri ɗaya ne da wanda ake yi a yankin Gwoza da take arewa maso gabashin Najeriya? Irin wacce take faruwa a Sokoto ta yi kama da irin wacce take faruwa a jihar Zamfara? Wani irin tactics ne waɗannan mutanen suke da shi? Sannan har yawan sadarwa da ake maganganu da waɗannan mutanen, ta ya za a yi na farko ma dai a daƙile wannan hanyar sadarwar da abubuwa makamantar wannan? Sannan batun maganar NIN ɗin nan da ake amfani da shi idan an zo ya registration don saboda a samu dama na tantance mutane da shauransu, ya kamata a inganta wannan ɓangare ta yadda wannan kiran layin da yake yin wannan kiran, ai ya kamata a ce an bibiye ta, wane ne yayi wannan rajista, ina ne address din mutumin da yayi wannan rijistan ita wannan layin. In aka bibiya, aka bibiya, aka bibiya, aka bibiya, Hajji Abdul Fatah, za a kai majiya, za a kai tushe. Kuma duk layin da aka tabbatar da cewa a ɗan ta'adda ya yi kira da ita, ya kamata a saka ta a cikin red list, wato a mata alamar danja, Hajji Abdul Fatah, ta daga wannan lokacin ko dai a jami'an tsaro suna bibiyanta ko kuma a daƙile wannan layin, ba za ta ƙara aiki ba daga ranar da aka yi reporting ɗinta zuwa gurin jami'an tsaro, zuwa gurin hukumar da take kula da harkar sadarwa ta ƙasa gaba ɗaya. Idan ba sa samun dama da suke communicating tsakaninsu da mutane, Hajji Abdul Fatah, kaga an daƙile wani hanya da suke buƙatar a ringa kawo musu kuɗin fansa da shauransu. Hanya na farko kenan. Hanya na biyu a cikin wannan tsari da muke ganin cewa ya kamata su shugabannin su yi, idan akwai buƙatar a yi amnesty saboda mutane waɗanda suka dinga fasa bututu na mai a yankin Neja Delta a shekarun baya, shugaba Umaru Musa Yar'adua ya zo an yi zama da shugabanninsu, an ji menene matsalar su. Su ma waɗannan idan akwai buƙatar a yi zama da shugabanninsu, su zo a zauna da su. Ai mun ga yadda aka zauna da su ta hanyar kamar shi Sheikh Gumi da kuma wasu shugabanni ko na ƙananan hukumomi ko wakilan gwamnoni. Ai sun samu dama da suka zauna da waɗannan 'yan bindigogi, ko a fadar gwamnati ko kuma a wajen fadar gwamnati. Akan samu wani guri na musamman wanda ɓangarori guda biyu suke. To in ma akwai buƙatar a zo a samu a zauna a tattauna a gato yaya za a yi a samu fahimtar juna tsakaninsu da waɗannan 'yan bindigogin, a jin meye ma matsalar su tukunna. A'a, su burin su kawai su kama mutane su kashe don su karɓi kuɗin fansa ne, ko kuma a'a, yin hakan tana daɗaɗa musu rai ne? Kaga akwai buƙatar in hakan tana daɗaɗa musu rai ne, ita ce damuwansu, tsafi ce ta sa suke yin wannan. Kaga akwai buƙatar a ilmantar da su, su waɗanda suke yin wannan abubuwan da sauransu. Kaga arewa tana da buƙatar abin da ake cewa behavior change communication, wato sai an yi wani abu na yadda za a Canja tunani na mutanen da suke aiwatar da irin wannan abubuwan da shauransu. So saboda haka akwai buƙatar a samu shifting ɗin gap. To wannan shifting ɗin gap ɗin, kowane idan ya tashi magana, kiran tunanin da yake yi shine Shugaba Bola Ahmad Tinubu ko kuma mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima, ko kuma shugaban mai ba shugaban ƙasa shawara ɓangaren tsaro Nuhu Ribadu, ko kuma ministan tsaro na ƙasa, ko kuma shugaban kula da harkokin tsaro na ƙasa, su ne za su yi wannan. A'a, wannan al'amari ne da ya shafi kowa. Security is everybody business. Abu ne wanda ya shafi kowa da kowa, Hajji Abdul Fatah. Kuma mu da abin ta dama, mu ne ya kamata ya zamanto cewa manyan mu sun zamanto cewa a kan sahun gaba-gaba na ganin cewa sun kirawo taro na masu ruwa da tsakiya arewacin Najeriya don ganin cewa an samu wani template ne ma ya kamata a developing, kuma a ga wani approach ya kamata a baiwa waɗannan template ɗin, a ga cewa ya za a yi a samu a zauna da waɗannan mutane, ko kuma ya za a yi a magance wannan matsalar tsaron arewacin Najeriya da sauransu. So amma Hajji Abdul Fatah, idan har muka ci gaba da tafiya irin wannan lamarin da sauransu, shi lokacin da yake gidan soja ai yana da kariya. Shi General Rabe wanda aka ɗauki, kaga yanzu babu kariya a tattare da shi. So abin da muke magana shine power is transient, wato shi mulki kamar abu ne da ke tafiya da kafarsa. Yanda ya zo maka kamar tsuntsu ne, yana tashi daga kan wannan reshe ya koma zuwa wannan reshen. Idan yau kai kana ganin cewa kana kan kujerar mulki, kana da kariya na soja, kana da kariya na 'yan sanda, kana da kariya na jami'an tsaro, gobe idan ba ka akan gadon mulki, kana daga cikin target ɗin mutanen da za a fara. Kuma irin abin da aka fara yi a arewacin Najeriya kenan. So yanzu a zo mu haɗa kai, ba wani wanda zai zo ya magance mana wannan matsalar, Aji Abdul Fatah. Matsalar arewa ce, kuma yan arewa suna da maganin wannan matsalar, kuma su ne ya kamata su zo su zauna a haɗa kai a magance wannan matsalar.
To baya ga wannan, mukalli kiki kakaɗin siyasar 2027 da yake ƙara karatowa, wadda tuni zuwa yanzu kusan jam'iyyu suna dab da kammala zaɓukan fitar da gwanayensu waɗanda za su tsaya musu takara a matakai daban-daban. Shin ya kalli zaɓukan fitar da gwani na bana, wadda aka kwatanta aka fara gwada shi wannan dokar zaɓe, wato shi wannan doka da aka kawo ta da ke sabuwa, na cewar akwai abubuwa guda biyu, ko kuma a yi consensus, shine maslaha kenan, ko kuma dai a je a yi zaɓe hajiya bayan hajiya, Maryam bayan Aisha, Amina bayan Hawwa'u, da dai makamantansu, Mary bayan Messi. Shin idan aka kalli wannan aka kwatanta da kuma irin kusakurai da aka bari, domin zaɓukan sun fita sun bar baya da kura, in ka kwatanta da zaɓukan da ake na delegate, shin menene ra'ayinka kan wannan batu?
To Aji Abdul Fatah, ya kamata ka sani daga cikin waɗanda suka fara hura wuta akan cewa sai an yi gyara a dokan zaɓe ta shekara ta 2022 wanda shugaba Muhammadu Buhari ya saka mata hannu, shine su ne shugabannin jam'iyyun adawa. Su suka tada kayan baya, suka ce ba zai yiwu a shiga zaɓe ba tare da an yi amending ɗin wannan Electoral Act ɗin ba. Sannan mai girma shugaban ƙasa da 'yan majalisu da suke a yanzu aka ga cewa lallai a demokuraɗiyya idan har an zo da koke, ya kamata a saurari koken waɗannan al'umma don a ga cewa za a yi magance wannan matsala. Daga cikin gyare-gyare da aka yi, Hajji Abdul Fatah, akwai wasu sashe guda biyu waɗanda suke da matuƙar muhimmanci. Sashe na farko shine wanda kai magana, wanda ta yi magana akan wannan maganar da kai na a yi hajiya bayan hajiya, Alhaji bayan Alhaji, Tanko bayan Kabiru da abubuwa makamantar wannan. Shine sashi na 84 a biyu a cikin baka, wacce aka yi mata gyara, wanda ta ce da sashen tana magana ne akan cewa akwai tsarin fidda yin zaɓen fidda gwani guda uku. Na farko akwai wannan na hajiya bayan hajiya, wato wannan kenan shine ake kira direct primary. Sannan kuma akwai sashe na indirect primary. Wannan indirect primary din yana ɗaukar launi biyu. Shugabannin jam'iyya suna ana iya constituting ɗinsu su zamanto su ne delegate waɗanda za su fito su yi primary election, ko a mataki na kansila, ward executive za su iya yi a wannan matakin. Sannan idan aka zo mataki na local government, za a fitar da ɗan takarar chairman da dai abubuwa makamantar wannan haka, Hajji Abdul Fatah. Sai kuma consensus shine ɓangare na uku, a inda sashen kenan ta magana. A yanzu da aka mata kwaskwarima, aka mata gyara, sai aka ce an cire wannan tsarin na indirect primary, wato babu wannan tsarin na cewa shugabannin jam'iyya ko delegate za su yi zaɓe. Tsari biyu ne kawai sashen tabari, wato sashi na 84 biyu a cikin baka ta yi wannan magana akan cewa sai dai a yi consensus, wato a samu fahimtar juna, a fitar da 'yan takarkarin da jam'iyya a tsakiya su zo su haɗu su yarda akan cewa an fitar da Abdul Fatah shine ɗan takara a kujerar ɗan majalisa na tarayya ko kuma na jiha.
Ko kuma kujeran sanata ko kujeran shugaban kasa ko wani abu makamancin wannan. Sannan idan babu wani ɗan takara sai shi kadai, so dukkanin masu ruwa da tsaki wanda suka shafi harkan wannan jam'iyyar akan wannan kujeran da ake yankin wannan constituency din, za a zo a zauna a ce to babu mai neman wani kujera kaza da shauransu, saboda haka za a yi affirmation. Wannan kowa ya amince da shi? Eh, ya amince da shi. Kowa ya amince da shi? Eh, ya amince da shi. Akwai wanda bai amince da shi ba? Shiru. To shikenan, wannan ya zama dan takarar jam'iyya. So Hajji Abdul Fatah, wannan shine tsararraka da aka gudanar a cikin wannan zaɓe da aka gudanar a cikin wannan lamari da shauransu. Kuma ga kalli dukkanin jam'iyyun nan, kusan duka wannan tsarin su ne suka fitar da shi da shauransu. An zo, za a zo ne jam'iyya tana tsakiya. Dama hurumi ne na jam'iyya. Sashen da ya zo kafin wannan sashen na 84 da ne magana shine sashe na 83 a biyar a cikin baka, yake magana akan cewa kotu ba mata da hurumi na ba da court order ko interim injunction ko wani abu haka, wato ta shiga cikin lamarin jam'iyya ko a ɓangaren, musamman a ɓangaren fidda gwani. So shi sa kake ganin duk wani wanda kaje na wani ihu yanzu akan cewa wai ba a mashi daidai ba, wallahi ihun ka banza ne.
Ba wanda zai
Wallahi ihun ka banza ne, Hajji Abdul Fatah, saboda ga dokan is clearly stated, ta yi bayani a bayyane, abu ne wanda yake a baje a faifai. Sashi na 83 biyar a cikin baka, kotu ba ta da hurumi na jam'iyya, ita kawai hukumar zaɓe ta zo ta saka ido. An gudanar da consensus? Eh, an gudanar. An gudanar da direct primary? Eh, an gudanar. In ma ba a gudanar ba, ba ta da ita hukumar zaɓe ba ta da wani hurumi na cewa jam'iyya ta kawo mata suna, ta ce ga sunayen 'yan takara, ta ce ba za ta karɓa ba. To saboda haka in ka yi nasarar shiga cikin tsari na shugabannin jam'iyya waɗanda aka wannan tsarin na consensus ko kuma direct primary ta zo da su, falillahi alhamdu. Idan baka samu daman shiga ba, falillahi alhamdu. Kuma wani abin da na san cewa mutane suna ta kallo shine irin kura da tsarin ta kawo da abubuwa makamantar
Kafin mu kalli kuran, bari mu kalli wasu kusakurai, duk da su ma dai kura din ne. Shin mu kalli yadda aka ringa irga su waɗanda suka fito waɗannan zabuka na ƙato bayan ƙato, da aka ringa ɗaya, biyu, sai dai ka ji an tafi 100, daga 100, 120 da goma, sai ka ji an tafi 200, 500, haka aka tafi dubu ɗaya. Mun ga yadda aka ringa irga mata, daga baya sai a umare su, sai su koma gefe, sai su ƙara shigowa cikin layi a ringa irga su. Shin menene ra'ayinka idan ka kwatanta da zabukan da ake na delegate?
Abdul Fatah, wani kasan a gidan siyasa akwai tsari, wani lokaci za ga abin da kasan wani drama drama
ake yi. Gaya maka,
Saboda haka dama ɗaya daga cikin implication na tsarin ƙato bayan ƙato ko kuma hajiya bayan hajiya, alhaji bayan alhaji, wannan tsarin shine irin wannan abin yana faruwa. Amma ina so in tabbatar maka da cewa from all indications akwai wasu abin da a kasan a wannan zamanin da muke da shi, Hajji Abdul Fatah, zamani ne na AI, zamani ne wanda ana dora abubuwa waɗanda ba ma sahihan abubuwa ba saboda a kawo jagwalgwalo a cikin wasu abubuwa makamantar wannan. Yanzu kamar mataimakin shugaban kakakin majalisa, deputy speaker na House of Representative, a constituency din shi inda aka gudanar da wannan, ya za a ce kamar mutum din wannan ya shigo layi, shine fa na farko fa wanda yana riƙe da abin nan abin nan hoton shugaban kasa. Za a yi zaɓen shugaban kasa, an fara ɗaya, biyu, sai aka ce 10, sai aka ta 30, aka zo har aka tafi abin nan. Kaga ai wannan ba tsari ne wanda zai yi ba. Amma maganar gaskiya ita ce, Hajji Abdul Fatah, wannan tsarin na alhaji bayan alhaji, mutum bayan mutum, Hajji Abdul Fatah, ni wannan ina gaya maka ra'ayina ne da kuma sanin da na mata from experience. Dama wani tsari ne na zaɓe wanda aka kawo shi kawai na rudu, wanda ana fara shi ne a rudu, a ƙare shi a rudu. Ba taɓa yi a tarihi. A matsayin ku na 'yan jarida, ku binciki wannan tsarin ku gani, tun lokacin zero party har zuwa yanzu, Hajji Abdul Fatah, ba taɓa yin irin wannan tsarin zaɓen ne an tashi lafiya ba. Kuma ba a taɓa yin wannan tsarin zaɓen ta haifar da ɗa mai ido ba. Ba a taɓa yin wannan tsarin zaɓen ta fitar da sahihin mafita, sahihin abu mai ma'ana wanda ake buƙata a ciki da shauransu ba. So dama in rudin ma ta kai rudu, dama daga ƙarshe tunda akwai option din consensus, in direct din bai yiwu ba, kawai za a zo ne kawai a yi wannan consensus din da shauransu. So wannan shine babban abin da yake akwai daga shauransu daga cikin wannan. So ɗaya daga cikin ƙuran da abubuwan suka tayar, Hajji Abdul Fatah, shine ganin irin wane ya samu, wane bai samu ba, ɗazu an ce wane ne, jiya an ce kaza ne, da abubuwa makamantar wannan. So in ka kalli system ɗin gaba ɗaya, dukkan jam'iyyoyin.
Waɗanda suke ganin za su taka rawa a cikin zaɓen nan na shekara ta 2026, a dukkaninsu gaba ɗaya babu inda ba a samu rudani ba, sai dai ka ce na wani ya fi na wani.
Na wani.
Dukkan su gaba ɗaya salon tsarin su iri ɗaya ne. Wani na tabbatar maka a cikin cewa al'ummar Najeriya al'umma ne iri ɗaya, tunanin su iri ɗaya, mafita abin nan manufofin su iri ɗaya ne. So abin da ake buƙata, wannan yana ƙara nuna maka kan cewa abin da ake buƙata a Najeriya ba wai canja wata jam'iyya ne zuwa wata jam'iyya a mulki ba. A al'ummar ƙasar ne suke da buƙatar su fara canja kansu da kansu. Da same irin tsarin da aka yi a jam'iyyar APC, in kana kuka cewa dan saboda jam'iyya mai mulki ce, to irin ta ce ADC ta yi, irin ta ce NDC ta yi, irin ta aka gudanar a dukkanin jam'iyyu da ka sani. Kowa, babu jam'iyyar da aka ce maka wai an yi primary election ɗin nan ta shekara ta 2027 an kare ba a samu waɗanda suke ihu suka dinga petition. Petition tana nan lodi lodi a ofishin shugabannin jam'iyya, petition na nan lodi lodi a ofishin hukumar zaɓe, petition na nan lodi lodi a ofishin 'yan sanda da DSS, sakamakon irin ganin cewa akwai irregularities, wato akwai abubuwa da aka yi waɗanda ba daidai ba a cikin wannan tsari na zaɓen primary election da sauransu. So ɗaya daga cikin abin da yake nuna mana shine, Hajji Abdul Fatah, akwai buƙatar al'ummar ƙasar ne sai sanitizing ɗin kansu, su tsarkaka zuciyansu, su tsarkaka niyyarsu. Kowane yana neman dama ne kawai. In ka ga ya bar wancan jam'iyyar, ba wai ya dambanta saboda jam'iyyar tana da wata mummunan manufa ne ga 'yan ƙasa ba, a ya bari ne saboda bai samu daman da yake so ya samu a nan ba. Hajji Abdul Fatah, al'umma muna ta jin suna wai ana cewa wai ana kuka da jam'iyyar APC, ana kuka da jam'iyyar APC, ai da ake faɗa kafin a zo wannan gabar ta yin wannan zaɓen fidda gwani ɗin nan. Hajji Abdul Fatah, wani abin da zai baka mamaki, akan kujera kwara ɗaya sai ka samu sama da mutum 20, 30 sun fito suna neman takara akan wannan kujera a cikin jam'iyyar APC, jam'iyyar da fa jiya ko shekaran jiya ko ɗazu ake cewa al'umma suna kuka da ita. Kaka kowa dama yake nema. Idan mutum bai samu dama an tsaye da shi takara a wannan jam'iyyar ba, wannan dai mutumin ne, ka gane, zai koma jam'iyyar NDC. Yanzu kaga shi ya koma mutumin kirki. Can waɗancan sun zama mugaye, amma da an ba shi takara a jam'iyyar mugayen, da zai karɓi wannan takarar, shi ma ya yarda ya zama mugu kenan. So Hajji Abdul Fatah, al'ummar ƙasar nan babu wani abin da ake buƙata, kama daga kan citizens, wato 'yan ƙasa ga baki ɗaya, zuwa kan shugabanni, wanda ya wuce babban abu na farko da muke buƙata shine mu tsarkaka zuciyarmu, mu tsarkaka niyyarmu, sannan kuma mu kyautata manufa da kyautata zato ga shugabanni kuma da tsarin shugabancin gabaki ɗaya.
A babin mahanga, me za mu iya cewa makomar su irin su Isa Ali Ibrahim Pantami, irin su a Tugga, wadda aka jiyo shi yana magana a kafafen watsa labarai na cewar shugaban kasa ne gaba musu tsohon gwamna Barista Ma Abubakar, irin su ga sunan da yawa? Baya ba mun kalli waɗannan mahangan su, makomarsu, mu kalli Yahaya Bello, wanda an jima ana zarge-zarge a kansa na batun cin hanci da rashawa, wadda kuma aka hango shi a fadar shugaban kasa. Irin haka me yake alamtawa? Shin akwai dan bowa, akwai dan bowar a cikin abin da
Mu kalli abin ɗaya bayan ɗaya, Hajji Abdul Fatah. Na farkon, ka ɗauki batun maganar Pantami, ni ina daga cikin mutanen da nake da ra'ayi wanda muke girmama malamai, wanda nake kallon malamai a matsayin shugabanni ne waɗanda idan 'yan siyasa sun yi ba daidai ba, za su zamanto cewa su ne waɗanda suke kallon 'yan siyasa, ko a mumbari irin tasa ta malanta, ko a mumbari irin na huɗu ba a lokacin masallacin Juma'a, lokacin sallar Juma'a, ko a lokacin sallar Idi, ko kuma a matsayinsu na malamai waɗanda suke da mabiya, waɗanda suke shugabanni ne na al'umma, wani ɓangare ce wanda take da ba da gudunmawa muhimmi a rayuwar al'umma, bai kamata suna shiga cikin harkan siyasa irin wannan dumu-dumu inda Pantami ya shiga ba. Ni ina da wannan ra'ayi akan wannan, ba tun yau ba. Kuma har kullum shi Pantami ai kaddara ce ta ci shi.
Tofa.
Sai Allah ya jarabce shi da kwaɗayin mulki. Kafin ya zo lokacin yana cikin rigan malanta irin tasa, ai ka ji irin maganganun da ya dinga faɗa. Jam'iyyar da ya tsine wa albarka shekaran jiya, jam'iyyar da ya ce kafira ce shekaran jiya, yau sai gashi ya tsinci kanshi a cikin wannan jam'iyyar kafira.
Subhana.
Ka duba irin wannan kake ga irin wannan lamari, Hajji Abdul Fatah. So yau wannan Pantamin shine gobe ko an jima zai hau mumbari a masallacin Juma'a a Annur ya zo, ko kuma in ya zo gurin tafsiri, daga cikin tafsirinsa ya zo yana isar da wata saƙo na al'umma cewa gwamnati ta yi ba daidai ba ko kuma ta yi ba daidai ba.
Zai wahala.
Idan ya ce gwamnatin APC ta yi ba daidai ba, ya yi serving a cikin wannan gwamnatin APC. Idan ya ce jam'iyyun adawa Sun yi ba daidai ba, yau shi ma tsinci kanshi a cikin wannan jam'iyyar adawa. So Hajji Abdul Fatah, malami ya tsaya a matsayinsa na malami, masu karantar da al'umma, masu ɗaura al'umma a kan tafarki na addini, masu ɗaura al'umma akan harka na daidai, su ne za su kalli shugaba su ce masa yayi daidai, su kalli shugaba su ce masa wannan abin ya saba ma faɗan Allah da faɗan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hajji Abdul Fatah, su za su criticizing wannan policy da aka kawo zai ɗaura al'umma a cikin talauci, policy nan da aka kawo zai ɗaura al'umma a cikin wani tsari wanda yake na kunci. Saboda haka suna kira ga gwamnati a canja wannan policy din da aka yi.
To amma wannan
To sai gashi shi malami ko kuma malamai suna so su tsinci kansu akan gado na mulki, kusanci tare da shugabanni. Kana nufin cewa yau idan Pantami ya zama gwamna, wannan yaƙin da ka je na cewa wai zai yi, shi ya isa yayi wannan yaƙin ne?
To zai yaƙin zalunci Bai zai yi ba?
Hajji Abdul Fatah, Bala Kaura ba a jam'iyyar adawa yake ba?
A jam'iyyar adawa yake.
Ya ka ga irin tsari me kake ganin yake faruwa? Shi Pantami wanda ma ya fi shi gogewa a siyasa kenan, tsohon dan majalisa, tsohon sanata ne na tarayyan ƙasar nan, ya yi minista, ya ƙara dawa aka bashi minista sau biyu, sannan kuma ya dawo ya yi takarar gwamna, yanzu ya ƙara dawa takarar gwamna. Ka duba irin fafatawa da ake yi da shi. Bare mutane irin Pantami wanda a zuwa yanzu irin siyasar nashi ma bata yi macuwa ba, duk da ya ce shi 'yan siyasa ne na faran kaya. So amma siyasar tashi kai da gani ka san cewa bata yi macuwa ba, shine zai iya zuwa ce zai yi fada da zalunci a ƙasa irin wannan ta Najeriya?
Amma su Pantami a irin su ne wadda suka ga cewar akwai kusakurai a cikin tafiyar da ake ta mulki, wadda suna ganin in akwai irin su za su kawo
Hajji Abdul Fatah, wani gyara ya yi lokacin da yake gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari?
Kana nufin babu wani
Abdul Fatah, irin mummunar barna da taɓargaza da rusau na tattalin arziki da handama da babakere da rubta ciki da aka yi akan dukiyar al'umma a lokacin shugaba Muhammadu Buhari, wanda shugaba Bola Ahmad Tinubu da ya zo yanzu ko kallon wannan matsalolin bai yi ba, ya dora ne kawai akan al'amura na ci gaban kasa da aka yi da shauransu. Su waye a cikin wannan gwamnatin?
Kana nufin inda
yana minista, yana DG a night, babu abin da zai hana ba za a waiwaye shi ba.
To.
Hajji Abdul Fatah, ba wanda zai riƙe jan biro a ƙasar nan ya hau ya sauka, Hajji Abdul Fatah, a ce babu wani abu wanda bare ma irin gwamnatin Buhari, wanda shi Buhari dan I don't care ne.
Subhanallah, ko in kula.
Ko in kula. In ya ɗauki amana ya baka, zai ce ya barka ne tsakaninka da Allah. Mutane suna jin tsoron Allah ne a cikin ƙasar nan? In Fanta muna jin tsoron Allah, zai zagi jam'iyyar PDP shekaran jiya, yau ya dawo cikin ta?
To fa.
Babu wani maganin tsoron Allah a cikin wannan lamarin. 'Yan siyasa mu muna da duba irin namu, muna da bincike da muke da hange. Kuma kaji dan siyasa yayi magana, yana magana ne based on prediction, yana magana ne akan al'amura, sai yayi nazari da hasashe akan wannan lamarin. Nan a Hajiya Naja'atu Muhammad ta fito ta ce wannan mutumin yana fanta makarya, fantamamman makaryaci ne. Al'umma suka yi ca a kanta. Yau bai amai ya lashe ba.
Lalle fa haka ne.
Siyasa na 'yan siyasa ne, ya Abdul Fatah.
Malanta
Malamai su zauna a matsayinsu na malamai, 'yan kasuwa su zauna a matsayinsu na 'yan kasuwa. Idan wani ya yi cross breeding, ya wannan ya shiga cikin wannan tsallaka, in dan siyasa yau ya shiga cikin harkan kasuwanci, wahala yake sha.
Ba kaɗan ba.
Saboda sai ya koya, kuma kafin ya koyan sai an wahalar da shi. Kuma idan ya shiga da kuɗinsa, 'yan kasuwa waɗanda za su koya mai harkan kasuwancin kallonsa suke a matsayin wanda ya shigo da kuɗin sata. In yi wasa gaba ɗaya tsaya tashi za su yi wallahi.
Sai su cinye kuɗin.
Za su cinye kuɗin, Hajji Abdul Fatah.
Subhana.
Ina faɗa maka wannan maganan. Haka ɗan siyasa, haka malami, idan ya shigo wasan kura za a dinga yi da shi.
Subhana.
Saboda a cikin harkar nan akwai gurin da ake cire kunya, ake dan aje ta a gefe. In aka dan taba abin da za a taba, sai a dawo da kunya a aje.
Subhana.
Saboda in ba ka yi wannan ba, Hajji Abdul Fatah, dole kai ma wani sai ya rena maka kurwanka. Akwai wani yana ji yana gani ga gaskiya, zai so ya hau kan gaskiyan ya take ya ci maka mutunci.
Subhana.
So kai kuma kaga ba za ka a matsayinka na mutum, ɗaya daga cikin ma abin da addini ta yadda da shi shine kar ka yadda a ci mutuncin ka, kar ka yadda a ci mutuncin iyalinka.
Kwarai da gaske.
So saboda haka sai ka dan ajiye wannan kunyan, kai ma sai ka dan ci mutuncin shi. So malamai kuma su suna gefe sai su ce a wannan abin da ake yi rashin kunya ne, bai dace ba. To shi kuma wanda zai ce wannan abin rashin kunya ne bai dace ba, shi ma ya shigo za a taɓa rashin kunya Abdul Fatah.
To lallai dai kan wannan kuma Lokaci alkali. Masu kallon mu, shirin na shirin jarida ke nake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban tarayya Abuja. Amina, gare ki.
Masu kallon mu, shirin sharhin jaridu kenan da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Kun ji sharhin da Honorable ya mana akan kanin labaran da muka karanto a safiyar yau. A daidai wannan lokaci za mu je mu dan numfasa. Idan mun tashi dawowa za mu ba ku damar shigowa cikin shirin domin ku tofa albarkacin bakin ku. Ku dakace mu.
Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nigcomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kafin mu kai ga baku dama domin shiga cikin shirin, ku tofa naku albarkacin bakin dangane da batutuwan da muke tattaunawa. Iso yanzu bari mu kalli siyasar birnin tarayya Abuja. In ba ku manta ba, a cikin yin wato a sunan buhun ƙararren Abuja kuka ji ko, to su ne siyasar birnin tarayya Abuja. Honorable, mu kalli siyasar ku ta birnin tarayya Abuja. Mun je ku kun yi shiru kamar an aiki bawa garin su.
In ka ji shiru ai lafiya lafiya ce take sawa.
To lalle dai kam.
Fata ana zaman lafiya shi
ana koyon magana daga wajen buɗe siyasa.
Zaman lafiya ce ta kawo. Haja fata kawo yanzu Allah cikin ikonsa mun yi zaɓe na fidda gwani. Ita Abuja tana da 'yan majalisar tarayya, wato House of Representatives ɗinta guda biyu, Abuja North da Abuja South, wanda suke wakiltan ƙananan hukumomi guda shida. Abuja South tana da ƙananan hukumomi guda huɗu, Abuja North tana da guda biyu, Amak Ambuwari kenan. Sannan muna da sanata kwara ɗaya tankwal kamar rai, Hajji Abdul Fatah. Hajji Abdul Fatah, kawo zuwa yanzu an yi wannan zaɓuɓɓuka guda biyu, Allah da ikonsa a shugaban karamar hukuma na Bwari Area Council wanda ke ci yanzu, Honorable John Shikogaza Gabaya, shine wanda jam'iyya da 'ya'yan jam'iyya suka zaɓa a matsayin wanda zai wakilce su a member House of Representative na wannan yankin ta Abuja North, wato Abuja ta Arewa. Sai kuma Honorable Ɗanladi Chiya, shi ma shugaban karamar hukuma ce wanda ya gama karansa na biyu, shine wanda zai wakilci Abuja ta Kudu a majalisar tarayya. Sai kuma gogaggen ɗan siyasa, shahararren ɗan siyasa, tsohon ɗan siyasa Wanda aka buga da shi shekaran jiya, aka buga jiya, aka buga yau, wanda ya san ciki da wajen siyasar Abuja babban birnin tarayya, wanda ya yi dan majalisar tarayya, sannan ya zo ya sanata har karo ɗaya, biyu, uku, Hajji Abdul Fatah, wato Distinguished Senator Philip Tanimu Aduda, shine wanda jam'iyyar APC da al'umma aka zo aka yi consensus aka bashi takara wanda zai riƙe kambu na yin mai da suna na zaɓen sanata na shekara ta 2027. Kuma Hajji Abdul Fatah, kamar yadda ka sani, idan ka ambaci Abuja, babban suna inda a siyasance ne, da ka ce Abuja, suna ɗaya ne zuwa biyu suke fara zuwa zakatan mutane. Sunan farko shine Sanata Philip Tanimu Aduda, suna na biyu shine Sanata Philip Tanimu Aduda, suna na uku shine Sanata Philip Tanimu Aduda, sannan wasu sunaye su biyo bayansa. So saboda haka, Hajji Abdul Fatah, wannan mutumi yana yayi dan majalisar tarayya kamar yadda na faɗa tsakanin shekara ta 2003 zuwa ta shekara ta 2011, sannan karo biyu kenan yayi a House of Representative. Ya wakilci Abuja ta Kudu, kuma ya yi ayyuka da dama, kama da ba da ruwan sha, kama da ba da wutar lantarki ga ƙauyuka, saboda ɗan ƙasa ne wanda ya san matsalolin 'yan ƙasa, ya san matsalolin baƙi. Mutum ne wanda ya yi yawo kusan faɗin ƙasashen nan gabaki ɗaya. Shiya shida da muke da su a Najeriya, six geopolitical zones ɗin nan, babu yanda wannan mutumin bai shiga cikin wannan shiyoyin gabaki ɗaya ya yi ma'amaloli da shauransu ba. Wani abin da zai baka mamaki shine idan ka ji Sanata Philip Tanimu Aduda yana yaren Yarbanci, wala sai ka ɗauka bai rabe ne, ba kabilar Gwari ba ne. Haka kuma kuna Hausa da kai da shi, in Hausan ka bai nuna ba sosai irin nawa, Hajji Abdul Fatah, sai ya kure ka a Hausa. Sannan idan ya fara taɓa Inyamuranci, sai ka ɗauka ɗan kabilar Ibo ne. So in kana neman cikakken ɗan Najeriya, in ka samu Sanata Philip Tanimu Aduda, yayi rayuwa a kudu, yayi rayuwa a arewa da ɓangarori shiyoyi shida ɗin nan, sai geopolitical zones ɗin nan, babu inda Sanata Philip Tanimu Aduda bai zauna ba. Kuma a nan yayi sanata karo ɗaya, biyu, uku. A guguwar siyasa na Peter Obi ɗin can da ta zo a Labour Party, ya sa wani abubuwa na dalilai da ya kai ya kawo maka rasa wannan, aka rasa wannan kujera lokacin da ya takara a shekara ta 2023 da ta wuce. Sannan Abuja ta yi da ta sani, Abuja ta yi nadama, Abuja ta shiga maraici, Abuja ta shiga ƙunci, Abuja ta shiga damuwa, tamkar babu sanata a Abuja babban birnin tarayya. Hajji Abdul Fatah, zuwa yanzu dukkanin wasu dokoki da ya kamata a ce sanata nan yayi, sanata ta yayi a majalisa, babu wani abu makamancin wannan. Tamkar ba mu da sanata a wakilcin Abuja babban birnin tarayya. Saboda mai? Saboda babu Sanata Philip Tanimu Aduda. Ɗaya daga cikin nasarar da muka samu a cikin gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu na baiwa Abuja babban birnin tarayya minista, wanda babanmu kuma yayanmu kuma shugabanmu a siyasance, mai girma Right Honorable Zephaniah Bitrus Jisaro, ya samu kujera na Minister of Intergovernmental Affairs, special duty a Intergovernmental Affairs. Wannan kujera da kake gani na ya kamata 'yan Abuja ko kuma Abuja ita ma ya kamata a ce ta samu wakilci a zauren majalisar shugaban ƙasa. Wannan ƙoƙari da gwagwarmaya da faɗi tashi da kikikakan wanda ya fara tada ta a majalisa tun a House of Rep, Sanata Philip Tanimu Aduda ne. Sannan da ya zo sanata karo na farko, karo na biyu, karo na uku, ya fara fafatawa, ai aka ci gaba da fafatawa da shi akan wannan lamari. Sai gashi sai da aka zo wannan gaba, Ubangiji Allah ya bada iko akan wannan. Wannan wani irin popular machine ne wanda sunan ta zagaye gidan kowa, irin abin da Hausa ake cewa wai hantsi leƙa gidan kowa. Daga nan wadda muke da su guda 62 a Abuja, wallahi Hajji Alfata, ko kafara ba zan yi maka na rantsuwan nan ba, babu inda zaka je ka ambaci Aduda za a ce maka ba a san shi ba. A ambaci Aduda da zaka ce babu aikin da za a nuna akan nashi, ko wutar lantarki, hanya, ruwa, empowerment, samun wa mutane ayyuka da abubuwa makamantar wannan. Su Hajji Abdul Fatah shine aka baiwa takara, wanda kuma shine muke da kyakkyawan zaton al'ummar Abuja babban birnin tarayya za su jefa mashi ƙuri'a insha Allahu Rabbi a zaɓe na shekara ta 2027.
A Honorable, jam'iyyar ku ta APC tana da gagarumar wato a matsala, kasancewar masu duba irin na siyasa irin naku sun yi duba sun ga jam'iyyar ku ta APC bana fa abubuwan da kuka yi an danne wasu, musamman ma wani ɓangare, musamman ma wasu wanda suke ganin cewar su baki ne, ana ganin cewar an yi musu ba daidai ba saboda suna ganin babu wakilci. Shin anya kana ganin cewar jam'iyyar APC za ta iya kai bententa a zaɓukan shekarar 2023, kasancewar waɗannan baƙi da suke kirarin cewar ba a yi musu adalci ba, wanda su ne suke ake ganin kaso mafi tsoka wanda suke mazauna birnin tarayya Abuja?
Hajji Abdul Fatah, wannan duba da suka yi, hakika duban su ya ba da sakamako mai kyau. Kuma ni Muhammad Kabir Ina daga cikin mutanen da na yi ta kira akan waɗannan lamari na ganin cewa ya kamata a yi balancing ɗin wannan political equation ɗin da shauran abubuwa makamantar wannan. Dama babu haufi, dukkaninmu mun yadda, mun amince akan cewa Sanata Philip Tanimu Aduda shine ɗan takarar sanata, amma a kujeran House of Rep ɗin nan, inda so samu ne, mun so a ce a nan Abuja ta arewa ɗin nan ya zamanto cewa an sami mutum bako kuma musulmi wanda zai zamanto shine dan takara, wanda wannan dalili suna da wakilci. Kaga an aka haka ya addini ta shiga ciki, bako da ɗan ƙasa sun shiga ciki, kaga an auratayyan yayi daidai da shauransu. To amma Hausawa suna cewa wai abin da babba ya hango, yaro ko rimi ya hau ba zai hango ba. Babban burin da ita jam'iyya take buƙata shine ya za a yi a ci zaɓe. Kamar yadda kai wannan magana na duban nan, duka ni ma na irin wannan duba, kuma abin da bincike na duba ta yi kenan. So amma yana da kyau gane cewa ita masu kansu malaman duba suna nan hawa hawa ne. So akwai shahararru waɗanda suka daɗe a cikin wannan harkan, akwai wani tauraro wanda in ka buga ba lalle ne ka gane me wannan tauraron yake nufi da sauransu ba. So akwai waɗanda suke da duba, suke gane taurari na cin zaɓe. So ni a matsayina na wannan lokaci, kamar yadda kake, irin tunanin da suke da shi ne ma irin tunanin da nake da shi kenan. So amma tunda har sun gano mana kan cewa akwai taurari wanda ya nuna cewa za a ci zaɓe cikin sauƙi, Hajji Abdul Fatah, to menene burin? Ai shi burin mai zuwa maka ya samu arfa. In ka je maka baka yi arfa ba, Hajji Abdul Fatah, baka yi aikin haji ba.
In ka je aikin
In ka je aikin haji, in ka je aikin haji baka samu arfa ba, Hajji Abdul Fatah, ka je maka ka yi kallo, ka je ka dawo. So saboda haka shi burin dan siyasa idan a zaɓe ta zo, ya za a yi jam'iyyar shi ta ci zaɓe. So sun da sun ba mu tabbaci akan cewa jam'iyya za ta ci zaɓe, mu a shirye muke za mu tallata jam'iyya a matsayin mu na 'ya'yan jam'iyya. Kuma muna kira da roƙo, ni ina daga cikin sahun mutane da suke a ɓangaren 'yan siyasa baki a nan Abuja, babban birnin tarayya, kuma ban taɓa ɓoye identity ɗina ba, duk da daɗewa na kusan shekara 40 da na yi a Abuja, babban birnin tarayya nake rayuwa, Hajji Abdul Fatah, ban taɓa ɓoye identity ina akan cewa ni bako ba ne. Sannan kuma ina ƙoƙari da fafatuka dan ganin cewa ya za a yi baki sun samu wakilci a gwamnati, saboda muna biyan haraji, muna harkan kasuwanci, muna gida, muna harkoki na cinikayya, muna mu'amaloli ga baki ɗaya. So idan muna da wakilci a cikin gwamnati, samun wakilcin mu a cikin gwamnati shine za mu samu da al'ummar mu za su samu damar da za mu ringa yin magana akan cewa ya kamata a gyara kaza, a gyara kaza. Yayin da 'yan ƙasa su ma suke batun magana, suke da challenges irin nasu, mu ma baki mazauna Abuja muna da challenges irin namu. So wannan dalilin yasa kake ganin cewa da dan juma ne da dan jimmai tsakanin 'yan ƙasa da baki a Abuja, sannan kuma da hannun dama ne da hannun hagu, sai ɗaya ya taimaki ɗaya, sai a haɗu gaba ɗaya a wanke su gabaki ɗaya. So wannan abubuwan su ne abubuwan gabaki ɗaya muke magana da sauransu. To amma idan wani ya ari cokalin ka ya ce zai ringa sa maka abincin a baki, wataƙila gata ce ta sa za a yi hakan, kuma muna fata Allah zai ba jam'iyyar APC nasara. So muna kira ga al'ummar baki na Abuja da su yi haƙuri, dukkaninmu mu zo mu haɗa kawuna gaba ɗaya, mu gaya za a yi mu zaɓi jam'iyyar APC, sannan mu kalli gaban Allah ya so ya yarda.
Na to wannan haka yake. Masu kallon mu, ga lambar yana kakwata talabijin ɗin ku, a gurguje kuna iya shigowa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Da muke tare? A gurguje, kana da saƙon 35.
Na'am. Suna na Lawan Abubakar Bodinga.
To a gurguje, Lawan Bodinga, idan baka saurare mu ba saboda lokaci ya tafi, muna ganin cewa zaka iya dakata ka riske mu a shiri na gaba, domin lokacin ya riga ya tafi.
Saka kun ka bani zan iya.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Ya da Samara ne da karamar hukumar ku.
Tare da fatan ka bibiye mu daga farkon shirin.
Eh, ina sauraron ku.
To menene gudumawar ka a gurguje?
Zan yi a gurguje akan maganan Pantami ne ma.
To menene zaka fanta mu kai kuma?
Muna ma babban barko barka da zuwa da ya zo lafiya.
Ina godiya.
Gida lafiya.
Amin ya Allah.
Amma abin da nake kallo, fahimtar da ya kama maganganun da Pantami a can ba za a ce bai kuskure ba, amma a gani na lokacin da su Pantami su taso su ma jam'iyyar PDP da shauran 'yan ƙasa, ana ganin ta saki layi ne, ƙasa ba tsaro da shauran abubuwa.
To yau jam'iyyar ta dawo layi?
Ita kuma wannan jam'iyyar da za ta zo ta karɓi mulki, ita kuma ana ganin za ta kawo gyara ne domin wancan matsalolin da arewacin Najeriya da ƙasa gaba ɗaya su ga ciki domin su samu canji. Ita kuma ma gashi ta ba dai gyaran gangan auzunawa take.
Kuma Pantamin na cikin gwamnatin na APC wanda ta shuɗe. Pantamin shi ma yana cikin gwamnatin na APC da ta shuɗe.
Eh, na sani. A kafin Pantami samu minista, ai an daɗe da malaman Najeriya gaba ɗaya Da shauran ƙasa ba irin zagin da ba PDP da gudu ba.
A ba wannan ba, mu kalli shi ma ai shi ma Pantami ya nemi takara a jam'iyyar ta APC, bai samu ba, ya koma jam'iyyar ta PDP. Menene ra'ayinka akan haka?
Wato ni ina ganin ko da a ce Pantami ya laifi a can ba, kuma ƙasar nan mu mun gani ta dosa tana buƙatar gyara da addu'a. To in ana ganin dosuwan da zo su kawo gyara, ya kamata a musu fatan alheri kuma Allah ya kawo mana canji. Amma bai kamata a hukunta Pantami da wancan maganganun da yake yi ba.
To ai siyasa ce.
Bai laifi ba ne.
Siyasa ce aka nawa kan lawo, dole ana hukunta ka da irin abin da kai a baya a siyasance.
To yanzu shikenan, tunda ana siyasa ba a fatan mutanen kirki zuwa gyara ƙasar, shikenan kawai sai kamar yadda babban bako yake magana, shikenan kawai an tafi, shikenan sai mu kare yanzu sai mu sa tsammanin ba wani wanda zai zo kawo mana gyara a Najeriya.
Wallahi akwai waɗanda za su kawo gyara, muna kyautata zaton wannan sosai. Amma tsari irin wanda shi Pantami ya zo da kuma irin wannan ɗorin da ya zo da ita a kai, ba ma tunanin cewa tsari ne wanda shi kanshi ya zo ne domin irin wannan gyara. Dan da za a yi wannan irin wannan gyaran, da shi da sauran al'umma an haɗa kai an yi irin wannan gyara a lokacin da yake minista a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, kaga bai ba da daman an yi wannan ba. Kuma idan ka ce PDP da ya zaga PDP shekaran jiya ne, da taɓarɓare wanda PDP ta yi a yau da inda take a baya, wacce ce ta fi taɓarɓarewa? PDP da take yau ita ta fi taɓarɓarewa. Kuma in ka kalli abin, tsari biyu ne. Ita PDP nan akwai PDP Turaki, sannan akwai PDP Nyesom Wike. Da ya tashi a matsayin shi na musulmi, na malamin addini, bai shiga PDP Turaki ba, sai ya shiga PDP Nyesom Wike. Kuma ya ce dama jam'iyyar kafara ne, kuma sai ya zo ya haɗa kai da waɗanda kuma suke suma kuma ba musulmai ba. To ka ga ka kalli abin gabaki ɗaya, mu a siyasance za a yi hukunci, akwai abubuwa waɗanda muke ɗauka muke sassakawa a matsayin indicators, sannan sai ka yi wa mutum hukunci a kansa da shauransu, wanda shi Pantami ya faɗa kan wannan.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. Gashi lokaci yana ta hararo mu, ina ganin saboda hali na lokaci, to ga kira na ƙarshe a cikin shirin. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To a gurguje, kana da sakan daƙiƙai 35.
Ok, to suna na Lawal Hikima, na kira ku ne daga Daura, Katsina State.
To menene gudumar ka cikin shirin a gurguje?
Gudunmuwa ta shine hukuncin da shi wanda ake tattauna da shi game da Malam Isa Ali Pantami, kamar ya kira shi ya dan kalmanta shi da wasu kalmomi wanda nake ganin bai dace ba, sai dai kawai a yi magana shi da
Wasu kalmomi ne aka yi amfani da su misali?
Ya ce wai malami ne da ya kira kafirai, yanzu kuma shi wanda kuma tun a wancan lokacin baya mun ji kalmomin shi wanda ya ce ya janye wancan kalmai, ya kira su a matsayin kafirai kuma ya nuna musu kuskure, ya nuna kuskuren shi akan haka. Saboda duk mutumin da ya ce ya yi abu kaza kuma an ya gano cewa ba daidai ba ne ba, har ya nemi al'umma su yafe ko kuma ya nuna ba daidai ba ne, ya kamata wannan magana ta wuce.
Baka tunanin magana ce ta 'yan siyasa na ciki na ciki?
To ita 'yan siyasa magana ce 'yan siyasa, magana mutanen banza ce kenan ko ne?
A'a, lokacin da yake cikin jam'iyyar APC kafin ya koma can, ai yana kan matsayinsa akan cewa lallai jam'iyyar PDP jam'iyya ce kafira. Amma yau da jam'iyyar APC ta hana shi abin da yake nema, zai koma wancan jam'iyyar, sai ya nemi afuwa akan waɗannan maganganu da ya akanta. Kenan kaga ba wai wannan maganan da ya faɗa da tafarkin da ya ɗaura mutane a kai, ba wai PDP ta sauka akan wannan hanyar ba ne. A'a, shi yanzu saboda biyan buƙatar kansa a yau.
Siyasa kalma ce ma ta musulunci.
Na'am.
Kalma ce ba ta wasu mutane, ta wasu abubuwa, kalma ce mai kyau.
Yanzu kai me kake son cewa yanzu kai menene gudunmawar taka?
Ina son kowanne ya fahimci cewa ita siyasa malami ya kamata da shi, duk wani malami shi ya kamata ya zama shi ne shugaba.
To yanzu muna kira ga malaman musulunci su shigo siyasa a dama da su, haka ne?
A dama da su, a gyara ta.
Za su ja ma kansu reni, za su ja ma kansu a wani kallo da za a ranga musu daga al'umma.
To muna godiya tare da cewa malaman addinin sun ji wannan sako na shi mai kira daga Katsina na cewa za su fito su shiga kwansu da kwarkwata su a dama da su a cikin siyasa. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Su zamanto masu tarbiyyantar da al'umma, ɗaura al'umma akan tafarki na gari da shauransu.
To muna godiya
Mu abin da muke kallon malaman addini kenan, mu girmama su, su gaya mana sanin Allah da shauransu, sannan shugabanni su mutunta su, a kuma yi musu duk abin da ya dace a musu wanda ya kamata a yi na girmamawa da kimantawa. Hajja da fata.
To Amina, gare ki.
Masu kallon mu, shirin sharhin jaridu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin, sai kuma gobe in Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 9 na safe, tare da ni Amina Adamu.
To wannan haka ke. Suna na Abdul Fatah Sanin jagorance shirin, sai kuma Honorable Kabir Muhammad Buhun Kararan Abuja nake wani fatan kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.